Gago.
Barde.
Tabbas yanzu ne daidai lokacin da ya kamata mu bazama mu sa kai cikin wannan garin.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu ne nake da tunani akan haƙiƙa yaran nan sun manta da abin da yake faruwa da su.
Wannan haka yake.
Wannan ɗan jinkirin da muka yi a bayan gari zai ba su damar fitowa don ci gaba da mu'amalarsu da harkokinsu. Kuna ji na ko?
Muna jin ka.
Saboda haka Gago.
Barde.
Ba harbi. Ba na son harbi.
Ba ka da matsala, Barde.
Ba na son harbi, Gago. Kun ji abin da na gaya muku?
Muna jin ka, Barde.
Ba abin da zai sake samun yarinyar nan.
Akan hanyar ku ta shiga garin ko bincike a garin, duk wanda kuka haɗu da shi kuka tambaye shi ya nuna bai sani ba. Ku sanar da shi abin da bai sani ba. Gago.
Barde.
Kowaye in dai an tambaye shi ya ce bai sani ba, a sanar da shi.
Shikenan, duk wanda ya kawo mana tsegumi.
Kun ji ko?
Muna jin ka, Barde.
Wannan shine abin da za mu yi.
Kashe shi kawai za mu yi.
So da haka mu duba cikin garin.
Ba damuwa.
To, yanzu dai kin ga hankali ya kwanta, kuma insha Allah babu wani abu da zai ƙara faruwa. Domin su ma da suke ta binki, na san yanzu sun gaji da nema kuma dole su koma inda suke. Sai dai tintini har yanzu ba mu samu kin samu nutsuwar da za ki bani dukkanin labarin ki ba. Kai tsaye gaba ɗaya in san menene abin da ya baro ki daga gida har zuwa yanda wa'annan mutanen suka miki wannan harbin.
Haka ne. Ni marainiya ce a gidanmu. Ina hannun babban wana ne. Kuma babban wana ya kasance maharbi ne. Sannan duk wanda yake zuwa gurina in dai ba jarumi ba ne, baya bari ina tsayawa da shi.
Laila, sai na kamar ba kya ƙaunata, ba kya sona, Laila.
Ba son ka ne ba na yi ba. Na gaya maka akwai wanda nake so, ka ƙi ka fahimce ni kwata-kwata.
To wannan wane ne wanda ke so ɗin nan ne? Sai ta ke akwai wanda ke so, mu ko mu taɓa gashi ba, ba mu san sa ba, Laila.
Zai zo. Na ce maka yana nan tafi. Kai ka kasa fahimta ta ne.
Abin da ba mu taɓa ganin shi ba mu san shi ba.
Ke, shi kuma wannan wa kenan? Shi kuma wannan wa kenan? Kai waye?
Saurayinta.
Saurayinta. Ka taɓa taka toyi?
A'a.
Ka taɓa zuwa daji?
A'a.
Kana farauta?
A'a.
An taɓa saranka?
A'a.
Ka taɓa shiga rigimar daji?
A'a.
Sannan za ka zo gidanmu neman aure? Ai kalar zaren kalar yadin ne. Allah! To bari in gaya maka, daga yau sai yau, idan na ƙara ganin ka ƙofar gidanmu, tan ba sai na tura ka baka ce shege nake. Ai duk wasu 'yan mata da kake gani a unguwar nan, ai ba kalar zuwa gidanmu ba ne su nemi aure. Ai mu kalar mu, kalar zaren kalar yadin ne, na gaya ma. In ba haka ba kuma ko dan ba sai na aika ka baka ce shege nake. Bannan. Ke ma kuma ko?
Lafiya?
Fito min da yarinyar nan, fito min da ita uwa ni.
Lafiya mai gida?
Fito min da yarinyar.
Ka biyo yarinya da gudu haka cikin gida.
Uwa ni, yarinyar nan ba ta da mutunci. Je cika min ita.
To fito malama. Kin yi laifi kin zo kin shiga ɗaki da gudu ko?
Uwani. Kin taɓa gani a zuri'ar gidan mu an aurar da ƴa mace a gurin wani rago ba namiji ba?
Ko da wasa.
To uwani, wannan yarinyar so take ta ja mana abin kunya. Wani yaro take kulawa. Da na gan shi daga nesa da hula irin tamu, na ɗauka ɗan nawa'u ne. Ashe yaron nan banza ne. Na tambaye shi ya taɓa taka toyi, ice bai sani ba. Ya taɓa ba abin da ya taɓa yi, wai wannan yarinyar shi take so. Idan ba sai na karya ki ba ki ce shegir.
Ni fa ba fa son shi nake yi ba, kawai ina niyyar sallama shi ne kai kuma ka zo zuwa ya ce yana so na, ni kuma ba son shi nake yi ba.
Ba san sa kike yi ba? Ni za ki gaya wa ba san sa kike ba? Ni kin ban
Yi haƙuri mana mai gida, yi haƙuri.
Wani lokacin da naje neman aurenki, wani mutum nawa na fito na sai da na kada mutum biyar karta karta, sai da aka haɗa farauta shi kwana 15 aka buga ta, sannan aka bani aurenki.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu.
Dan wannan yarinyar ce za ta zo ta nemi ɗan nanaye ta ce tana son sa.
Shi yasa ai nake so ita ma ta je ta auri jajirtaccen namiji. Kamar kai mai gida.
Namijin duniya. Namijin duniya.
Wannan gaskiya ne.
Wani shi yasa nake son ki. Shi yasa kike burge ni.
Wai fa wani take so wai a mafarki, wai a mafarki suke soyayya da shi wai. Ka duba ka ga wani rashin hankali.
Yanzu wanda yarinyar za ta ja min abin kunya, wai a ce a mafarki, to asiri suka yi miki. Wallahi asiri suka yi miki. Idan ba asiri suka yi miki ba sai ke nake. Yau kuma ni duk ɗan da ya kwana ya tashi a garin nan a cikin su, idan an zauna lafiya ki ce shege nake.
Ya haƙuri mai gida, ya haƙuri mana mai gida.
Haƙuri uwani, yaushe kika lalace haka? Ke fa kirari kike mun.
A'a mai gida, kar ka damu, ai akanta ne, ai wannan daban ne.
Yau ke kike ban haƙuri? Yaushe kika lalace haka uwani?
A'a lalacewa, cau mai gida na, cau cau mai gida na.
Waye
Ni ba da kanka a sare.
Ni dindurwa ɓadda musulmi, ni kuturin duni ne ɓata kujerar mata, ni ababuwa sai turmi, ni tsimma da jini sai juji.
Wannan gaskiya ne mai gida. Gaskiya ne.
Eh, ba maza ka rasa ba hassada me za ta yi da kai mai jan hali. Da an yi ba dalili sarki bare fa mai dalilin ta zo.
Cau na uwa ne.
Ni ne na uwa ni uban Ramatu. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah mai gida.
Kai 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 kai.
Cau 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 mai gida, cau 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 mai gida na kaina. Wannan kaf ƙauyen nan wallahi.
Babu shege.
Babu kaman ka mai gida.
Na san haka wallahi.
Amma fa duk da haka ba wai ina son shi ba ne. Wanda nake so kai ne. Kai kuma a mafarki nake ganin ka a ko da wane lokaci. Amma ana haka kwatsam sai yayi wani baƙo. Wannan baƙon ana kiransa Barde ne, kuma ya yi daidai da ra'ayinsa kamar yadda yake so.
Allah barde, lafiya barde. Ya sarki ne, ya gaisuwa.
Ah, Madalla dai barde.
Babanka ne ya zo.
Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai sarki.
Madalla dai barde, madalla dai barde. Gadan arsi fanna ramun kura sai ya Goro sai magogin ƙarfi.
Wannan haka yake. Sarki, ka bari sarki, ka bari sarki, ka bari sarki.
Sa'a dai sarki. Sa'a dai sarki. Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai,
Sa'a dai.
La ilaha illallah. Yaushe rabona da kai?
Tun a dajin Mainoni.
Haka aka yi.
Ziyarar ce da yawa.
Lokacin da aka biyo gadan nan aka dinga tarari. La ilaha illallah.
Ka bari sarki.
Ba maza ka rasa ba hasada me za ta yi da kai mai jan hali.
ka bari sarki, ka bari sarki.
Da an yi ba dalili sarki bare fa mai dalilin ta zo bakin mutum uban butulu.
Kuma durin wannan kai ya sa.
La ilaha illallah.
Ka bari sarki.
Ka ci maganin ƙarfe, ka ci maganin dare, ka ci maganin duhu na kaɗa gatan sarki.
Ƙara lafiya.
Sa'a dai, sa'a dai.
Ai kanwata ce.
Allah sarki.
Wai kana ciki ne?
Haba sarki, wa zai ga wannan ya ce baya so?
Amma Allah na gode maka. Ai duk waɗanda suke zuwa gurin ta su ƴan mata ne. Ba na ra'ayin su, ba na son su. Buri na kanwata ta aure namiji.
Ai kalar zaren kalar yadin.
La ilaha illallah.
Allah ya biya sarki.
Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai.
Ai duk duniyar nan ba wanda ya sai hana ka aure ta.
Na sani sarki.
Idan ba ka ba ce shege ne.
Na sani sarki.
Sa'a dai.
Sa'a dai, sa'a dai.
Sa'a dai sarki.
Kai.
Fasa ma kai.
Ba na ce ka rabu da kanwata ba?
Ka gaya mun.
To me isa kai mata asiri?
A'a, ba abin da ne mata wallahi.
Baka taɓa mata asiri ba?
Wallahi ba abin da na taɓa mata.
Ƙarya kake, take ganin ka a mafarki?
Ba ni ba ne.
To ba abin da kai mata?
To saurare ni da kyau ka ji ni daga yau.
To.
Sai yau.
To.
Sauki hannunka ƙasa ka ji ni. Kana ji na? Daga yau sai yau. Duk ranar da tsautsayi ya sa na ƙara jin sunanka a bakin ƙanwata, ko na ƙara jin tabar gida, ko na ƙara jin wani abu ya faru da ita, a ranka guda nawa ne?
Ɗaya ne.
Daga ranar zai tafi. Daga ranar sai na aika ka. Daga ranar sai kai ba kalar gidanmu ba ne. Santa da kake yi ka daina, daga yau na ƙwace san. Ba na buƙatar sa, ba na son sa. Uban san, san ubansa, shi son ubansa, ubansa shi son.
Sarki, a bari in kashe gayan nan da hannuna.
Ya so ya kai ranka ne. To idan ka ƙara cewa kana son ta sai na ɗau rayuwarka. Ka ji abin da na gaya ma. Yanzu na ƙyale ka dan in gwada hankalinka in ga yaya za ka yi, in ga za ka ci gaba.
Kana ji ko?
Ka ji dai abin da aka gaya ma.